Ni ba ma bani daman ma in janye ba. Shi ya gudu saboda can ya ga kamar akwai wasu manyan azzalumai da ba zai iya yaƙi da su ba. Da zunubin da na aikata a PRP, babba daga ciki shine ni talaka ne. Bayan talauci ba ni da wani abu, ban da wani aibu ko ɗaya. A ce wani ne kuma yanzu na rasa mutunci da daraja saboda yanzu an samu mai kuɗi wanda shi ma guduwa ya a wani wuri. So ni ba inda zan gudu. Jam'iyyar PRP jam'iyya ta ce, a jam'iyyar nake takara, kuma already na kotu.
Barista, mun ji an ce an janye ƙara. Me za ka ce ga wannan abin da ake faruwa?
Assalamu alaikum. Haka ne, a ranar 4 ga wata mun janye ƙara da na shigar a gaban babban kotun jiha, kotu na biyu. Dalilin koyin haka kuma, bayan nan magoya baya sun yi ta kira na domin su ji me ake ciki. To amma dai yanayin yadda abubuwa suke ta faruwa a gurguje, na ga cewa akwai buƙatar in samu natsuwa kafin mu yi wannan, musamman ma la'akari da cewa ranar da aka janye ƙaran bana cikin garin Bauchi, na yi tafiya. To amma abubuwa sun ci gaba kuma da faruwa a wannan jam'iyya namu mai albarka, wato jam'iyyar PRP. La'akari da cewa hurumi yana da mahimmanci a shari'a, kuma muka ga cewa kotun ba ta da hurumi, su ma waɗanda muka yi ƙara suka tado da wannan magana na hurumi, muka ga cewa to abin da ya fi dacewa mu yi shine mu janye ƙarar domin mu kai ƙaran a gaban kotun da ta fi cancanta, domin su ma abin da suke faɗa kenan. Idan kai la'akari da dokoki da suke lura da kotuna, kamar ita Federal High Court, a rules ɗinta akwai tanaji da aka yi inda idan aka samu cewa kotu da ba ta da hurumi, to za ta iya yin transfer shari'an zuwa kotun da take da hurumi. Ita kuma High Court ba haka bane. A rules ɗinta, a iya sanin mu, duk da yake an gyara dokan, ba mu sani ko akwai wani sashi ba, hankalinmu bai je gun ba. A iya sanin mu, idan ya zama kayi ƙara kuma ana ƙalubalantar hurumin kotu, kuma kai ma ka da kotun ba ta da hurumi, abin da ya fi cancanta shine ka janye ƙarar daga wannan kotun domin ka samu ka shigar da ƙarar a kotun da take da hurumi. Wannan shine abin da muka yi. Bayan mun shirya tsaf da ƙararmu da za mu kai babban kotun tarayya, wato Federal High Court, sai muka filing abin da ake kira notice of discontinuance, wato sanarwa ne na janye ƙara a ranar 3 ga wannan wata da muke ciki, da masaniyar cewa lallai kotun ta rage lokaci, saboda ainihin a lokacin da muka fara ziyartar kotun ta ɗaga shari'a ne ta sa ranar 8 ga wata domin a dawo. Amma sai zama ɗaya ɓangaren sun je sun samu alƙali, sun shigar da takarda, suka nemi a dawo da shari'ar ranar 4 ga wata, ba ranar 8 ga wata ba. So da haka sai zama shi ɗin ma kusan an far mana ne, abu ne da ba mu tsammata ba, domin muna tunani already akwai ranar da za a zauna. So la'akari da irin wannan yanayi, dole ka yi tunanin me yafi dacewa a yi ba tare da an ɓata ma juna lokaci ba, saboda mu babban burinmu shine fa a yi shari'ar. Ba a kyauta mana ba, an zo an same mu a gidanmu, ana so a fitar da mu ƙarfi da yaji. Kuma lallai abinda muka fahimta a wannan yanayi da muke ciki, da kuɗi yana amsa kowane yare, kuma mai kuɗi shine mai mutunci, shine mai kima, shine mai gaskiya ma an kai wasa. To mun san cewa abin da ya fi dacewa da mu shine mu shigar da ƙara a kotun da ya kamata domin a bi mana ƙadun haƙƙinmu. So don haka muka ga ba wani abu ne da za mu tsaya muna ta wasan buya ba, abin da ya fi dacewa mu janye ƙarar daga wannan kotun jiha. Kuma hakan aka yi, duk da yake bayan an fito ana maganan a'a an kori ƙarar ne, a an sallami ƙarar ne, wanda wannan mu bai ɗauke mana hankali ba, domin mun san menene doka ya ce a yi. Matukan ana ƙalubalantar hurumin kotu, to ba ta da dama da za ta iya yin komai, sai dai ta iya farko ta tantance ma shin tana da hurumi ko ba ta da shi. To ko duk lokacin da aka ce an janye ƙara a wannan yanayin da ita kanta kotun ba ta iya tabbatar da hurumi ga kanta ba, kawai za ta Sallami ƙara ne domin a samu a je a shigar a gaba, ko kuma ma in an ga dama shikenan za a iya janye ƙarar, shikenan ma ba abu da buƙata. Amma mu mun janye ne domin muna da buƙatar mu shigar a babban kotun jiha, wato ƙasa, wato Federal High Court. Kuma abin da muka yi kenan, ranar 5 ga wata muka je muka shigar da ƙara, har ma ya zama da muna ƙarar ita jam'iyyar PRP ne da Senator Shehu Buba da kuma hukumar zaɓe, wato INEC. Sai muka ga akwai buƙatar, la'akari da irin rawa da shi national chairman na jam'iyya ya taka da shi ma national secretary, a shigar da su suma a cikin wannan shari'a, saboda sun taka wani muhimmin rawa a cikin cutar da mu da aka yi. So da wannan ne muka shigar da ƙara a gaban Federal High Court, har ma ta ba da ranar sauraro wanda zai zo ne ranar 17 ga wannan wata da muke ciki.
Ana cikin tsaka da haka sai aka ji an kore ka, aka sanar da cewa an kore ka a PRP. Me za ka ce ga wannan?
To, na ji mamaki, ban ji mamaki ba. Na ji mamaki a ce a PRP ne ake wannan wasan ƙasa, saboda la'akari da cewa wannan jam'iyya, kamar yadda kowa ya sani, jam'iyya ne na mazan jiya, jam'iyya ne na su Malam Aminu Kano, wanda su kanshi har ya mutu talaka ne. Ni ma kuma inda zunubin da na aikata a PRP, babba daga ciki shine ni talaka ne. Bayan talauci ba ni da wani abu, ban da wani aibu ko ɗaya. Ainihi ma ya kamata a ce lamban yabo ne za a bani a PRP. To amma sai aka mun tukuici da ƙaniya, in ji Bahaushe. Don haka na ji mamaki a ce a jam'iyyar PRP ne ake haka, kuma ana yin haka ne domin wani da ya bar jam'iyyar APC yana cewa ba a kyautata masa ba, ba masa adalci ba. Shi a can ma bai ma tsaya zaɓe ba, janye takarar su yi. Ni kuma na takarar, ƙarfi da yaji ake so a fitar da ni daga takarar. Ni ba ma bani daman ma in janye ba. Shi ya gudu saboda can ya ga kamar akwai wasu manyan azzalumai da ba zai iya yaƙi da su ba. Da haka wasu ma suna ban shawara, to shi tuman da shi ma ya gudu ya bar APC ya dawo PRP, kai me yasa ba za ka gudu ka koma ta jam'iyya ba? Jam'iyyar da na yi mata state chairman, zan yi ta maimaitawa, na yi mata legal advisor, na yi member na National Litigation Committee na jam'iyyar. 2022 ni ne chairman na screening and primaries committee da aka tura Kaduna domin ya tabbatar da an yi screening kuma an fitar da 'yan takarkari. Kuma na nemi national zonal vice chairman na jam'iyyar PRP. A cewa ni ne kuma yanzu na rasa mutunci da daraja saboda yanzu an samu mai kuɗi wanda shi ma guduwa ya a wani wuri. So ni ba inda zan gudu. Jam'iyyar PRP jam'iyya ta ce, a jam'iyyar nake takara, kuma already na kotu. Kuma a mu iya abinda muka sani, duk lokacin da akwai ma magana a kotu, kuma babban laifi na watakila zuwa kotun ne, kuma na karan jam'iyyar, kuma a ce ta har ta kore ni. Ka ga ma maganan ba ma magana adalci ba ne, maganan hankali ma ba waɗanda suke wannan abun hankali ne ma bai ishe su. Saboda inda ya ishe su za su jira su ji ma mai outcome na shari'a, in ya so daga baya sa ɗauki wannan mataki. Amma ina kotu, yanzu da aka kore ni zan fasa zuwa kotu ne? Kuma misali, ana duk shari'a da ake yi, a matsayina na lauya da na kai shekara 15 na aikin lauya, na san cewa mukan fara shari'a, wa'in abokan shari'ar ba sa ga maciji, amma ƙarshen ta sulhu ake yi. So kaga mai hankali zai tunanin ai har yanzu duk da ana kotu ba akwai kofan yiwuwar sasantawa. So amma daga lokacin da ka kori mutum, to kuma za ka zo ka kira shi ka ce ɗanka ne, zo ku zauna ku tattauna ne. So kaga abu ne kawai na mutane da suka shaƙi kuɗi ko suke hange, don ma na gani hangen dala ne, ba wai sun kama kuɗin ba ne, amma suna ganin eh to wannan abun fa kar a baras musu, saboda an samu wani da yana da kuɗi kuma ba a so a baras. Don haka kowa ya za a iya masa rashin mutunci domin a tabbatar ciwon nan mai kayan nan an killace shi domin zai yi amfani.
A zancen ka ce idan ana kotu ana iya samun sulhu. Shin kana ganin kamar idan ɗayan ɓangaren suka zo, sulhu zai yi tsakanin ku kenan?
Yanzu a wannan magana da kake magana an kore ni a jam'iyya, to a matsayin me za mu zauna ma mu yi sulhu da irin wayannan mutane?
Ai shi azzalumi kawai na manzan Allah ne. Ku hana, ku taimaki wanda yake zalunci da wanda aka zalunta. Ni an san inda za a taimake ni shine in je kotu da ta kwato min haƙƙi. Shi kuma mai zalunci a hana shi zalunci. Don haka a yanzu a mataki da ake ciki, ni ban san ko su amma a tunaninsu akwai mahangar sasanta ba. A tunda suka ɗauki wannan mataki, suna ma sanar ma duniya ne cewa su a iya zurfin tunaninsu babu kofan sulhu. A daidai lokacin da ake yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, wanda ya kamata mutum ya koyi wani darasi, duk da ana jefa makamai masu linzami, amma kuma ana maganar sulhu. To amma a jam'iyyar PRP ta bata da shi, saboda ita duk abin da zai taɓa wannan mai kuɗin ba ta so. Gara ni ɗin a matsayina na almajiri mai ƙaramin ƙarfi a murƙushe ni.